Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu wata matar aure a jihar Kano ta banka ma mijinta wuta tare da kishiyarta da kuma 'ya'yanta biyu. Kamar yadda kuke gani, jaridar Aminiya ne ta kawo wannan labarin. Abin da zai baka haushi shine su dai irin wannan labaran lalle ana yawan samun su a jihar Kano. Kuma labarai ne na tashin hankali wanda duk wanda ya ji labarin nan lalle ba zai taɓa jin daɗin abun nan ba. Duk da dai kamar yadda jaridar Aminiya ta rawaito shine wa'innan mutane da ita wannan kishiya ta banka ma wuta dukkaninsu ba su mutu ba. Suna babban asibiti na jihar Kano, asibitin Malam Aminu Kano, inda kuma yanzu ana nan ana ci gaba da kula da lafiyansu, da ita matar da mijinta da kuma yaransu guda biyu, ɗaya mace ɗaya namiji. Muna roƙon Allah wa'innan mutane Allah ya ba su lafiya. Ita kuma wadda ta yi wannan aika-aika yanzu haka tana hannun jami'an tsaro na jihar Kano. Tana nan an tsare ta a ofishin 'yan sanda na Mariri, wanda kuma za a ci gaba da gudanar da bincike. Ko da wane lokaci muna amfani da irin wannan dama mu ba mata shawara. Idan kina tare da mijinki, Allah ya ba shi iko zai ƙara aure. Ke kuma kina ganin cewar ba ki son ki zauna da kishiya, to shi al'amura na rayuwar duniya da kuke gani ba a yin shi dole. Akwai 'yan Hizba a jihar Kano, akwai 'yan sanda a jihar Kano, akwai civil defense a jihar Kano, akwai kotu a jihar Kano, akwai hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam a jihar Kano, akwai masu unguwanni a jihar Kano, akwai malaman addini a jihar Kano, akwai ƙungiyoyi a jihar Kano. Ga su nan, wannan duk guri ne an tanaje su ne kawai domin su karɓi ƙorafin al'umma. To ka gani, ina ganin duk mace mai hankali wadda take son ta zauna lafiya, ta kare mutuncin kanta, ta kare mutuncin iyayenta, ta kare mutuncin ƙawayenta, ta kare mutuncin sauran al'umma musulmai. Ni ina ganin ba zai yiwu don an ƙara mata kishiya ba haka kawai ba laifin komai ki ɗauki wuta ki banka mijinki. Ni ina ganin wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba, kuma ba ƙaramin ganganci ne ba. Amma wannan gurare da na lissafa, duk inda ta kai ƙara ta ce ita ba ta son zama da mijinta, in Allah ya so ya yarda za a yi tsayin daka a tabbatar an raba wannan auren. To amma yanzu dan Allah dan Annabi, wa gari ya wara? Wa'innan mutane yanzu duka suna asibiti, babu garanti a ce dukkaninsu su rayu. Yau fa daga ɗaya daga cikinsu idan ya mutu, wannan matan ni na tabbatar ita ma sai an yanke mata hukuncin kisa. In kuma Allah ya sa abin ya zo da sauƙi ba su mutu ba, to dama ba a fatan haka, ana fata su tashi. To shi ne za a ɗaure ta na wani shekaru, daga nan kuma ita kanta ta sani ba sai an faɗa mata ba, ai aurenta ya riga ya ƙare. Wannan aika-aika da mata suke ko da wani lokaci muna gaya musu, ku guji yin haka. Na farko, idan an ƙara auren nan ba za a tuhume ki kuɗin magi ba, ba za a tuhume ki kuɗin sabulu ba, haka ne, ba za a ce ki ba da kuɗin kilin ba. Idan shinkafa ta ƙare babu ruwanki a ciki. Idan tuwo za a yi babu ruwanki da kuɗin gari, babu ruwanki da kuɗin miya. To shin menene idan har an ƙaro miki kishiya har ki zo ki damu kanki, ki zo ki irin wannan aika-aika? Wadda fa ta yi wannan abun, ku sani musulma ce fa 'yar uwanmu, ba fa kirista ce ba. Kuma wanda mu mun sani cewar mata ana yabon su cewar suna da tausayi. To amma sai ka rasa ya ake irin wannan take faruwa. A ce mace ne za ta iya ɗaukar wuta ta sama mutane ta ƙona su. Wanda wannan muguwar aƙidar 'yan bindiga ne aka san suke irin wa'innan abubuwan. Wanda kuma wallahi ko a 'yan bindiga a ƙasar nan tamu Najeriya ana samun wasu daga cikinsu, su ma ba kowanne ne za su iya ɗaukar wuta su ƙona mutum ɗan uwansu ba. Duk da 'yan bindiga an san ba mutanen kirki ne ba, amma a cikinsu wallahi akwai masu dama-dama wanda za ka ji ko cewa aka yi a harba wane za ka ji ya ce a'a, kar a kashe shi. Kaga an sami dama-dama kenan. To barantana wanda ke kike iƙirarin cewa ke musulma ne, 'yar gidan musulmai, wadda kuma kina sa rai ki mutu ki samu rahamar Allah, amma kuma wai a ce ke ne kika wayi gari kika ɗauki wuta kika kama wa'innan mutane kika ƙona. Abin da zai baka haushi, a kwanakin baya ko in ce muku a shekarun baya, akwai wadda aka samu wannan Maryam Cucu, wadda ita ma ta kama wani abokin mijinta ta kashe shi, kuma ta haɗa kai tare da mijin, wanda a wannan lokacin ba su taɓa tunanin su kansu asirinsu zai tonu ba.
Amma da yake Allah ya fi ƙarfin mutum, baccin sun kashe wannan bawan Allah suka yi ƙoƙari su rufe wannan abu. Su a tunaninsu abin zai rufu. Sai wajen kimanin ƙarfe 10 dare suka ɗaga suka gaya ma iyayen wannan yaro cewar Allah ya mashi rasuwa. Kuma da suka tashi sai suka yi ƙarya, suka ce a'a, ciwo yadda yake fama da shi ne ciwon ya tashi har Allah ya masa rasuwa. Ba su faɗi mai gaskiyan al'amari ba. To amma da ke Allah ya ƙaddara cewa asirinsa ya tonu, da uban ya zo sai ba a hankali sai aka yi bincike. A ƙarshe sai a gano cewar wuƙa aka ɗauka aka caka wannan mutumin suka kashe shi. Baccin ta kashe shi, sannan kuɗin shi da banki suka ɗauka suka yi transfer kuɗin zuwa bankin su. Kuma dama kafin shi ya rasu ya gaya ma mahaifinsa cewar yana bin mijin Maryam Cucu wasu kuɗaɗe. Wanda kuma dama uban abin da ya zarga cewar wannan kuɗi ne da yake bin su ba su so su biya, shi yasa suka kashe shi. To duk da suka kashe shi, yanzu asirin su bai rufu ba. Yanzu gashi a ƙarshe duk abin da suka mallaka yanzu sun tafi gidan yari sun bar shi. Wanda yau da ba kashe shi suka yi ba, duk tsiya in an kama su an kai su gurin 'yan sanda, ni na tabbatar kuɗin nan ko ya kai miliyan nawa za a iya yin sulhu a samu ko da rabin wannan kuɗin a sake su a hankali su ci gaba da biyan wannan kuɗin. To amma yau da suka yi wannan hikima suke ganin a'a, idan sun kashe su suna ganin mafita ne a gare su. Yanzu sun kashe su kuma yanzu ba su mutu ba, amma ai ba za su sake su ba, za su je su dawwama cikin wahala. Kuma da dama mutanen ba su san gidan yari ba ne ba, suna ganin kamar gidan yari wallahi wasa ne. Gidan yari bai da daɗi. Mun shiga ba su ɗaya ba su mun shan wahalan da ake sha. Ko maƙiyinka baka fata yanzu ka mai addu'a je gidan yari, saboda ana matuƙar shan wahala. To amma mutanen suna ganin kamar gidan yarin a'a cin banza ne. Wallahi ba gidan yari ba, duk wanda aka ce an kama shi da irin wannan mummunan laifi, kisan kai, ko irin wannan a'a ka je ka kama mutane ka ƙone su, ko a an kama ka da laifin fyaɗe ka shiga hannun 'yan sanda, na rantsi da Allah ka kaɗe, sai ka yi da na sani lallai baka aikata irin wannan laifin ba. Wannan fa ita yanzu nata sauƙinta ɗaya ne, wa'innan mutane da ta ƙona Allah ya sa kar su mutu, shine kawai addu'an da za mu yi, Allah sa su tashi kuma Allah ba su lafiya. Amma aka samu kuskure ɗaya daga ciki ya mutu, wallahi sai ta daɗe tana da ta san haka zai abin zai faru da bata sa musu wuta ba. Wannan rashin imani ne na ƙarshe. Yau kamar da na gaya muku, da zuwa ta yi ta kai ƙara, musamman ga 'yan hizba na a jihar Kano, duk anguwan da ka shiga za ka ci karo da 'yan hizba. In ta je ta shigar ta ƙara ta ce ba ta so, wallahi ina tabbatar ko Aminu Daurawa bai nan, shugaban su kenan, wallahi 'yan hizban nan ba su taɓa barin wannan auren ba. Duk yadda za su yi a kashe wannan auren, wallahi sai su raba wannan auren. Domin jihar Kano tana daga cikin jihar da kwata-kwata ba ta da auren dole ba. Kuma ko an yi auren dole a jihar Kano, in dai mace ta yi ta kai ƙara, in Allah ya so da in hizba sai sun tabbatar da wannan auren, duk yadda za su bi sai an ba hanyar da aka raba wannan auren. Saboda me? Abin da ake gudu barna irin wannan. Barantana ke kina son mijinki, yana son ki, Allah ya halatta mai ya auri mace huɗu. To dan me ya ƙaro wata kawai yanzu ki zo ki sa su bi su a ɗaki ki banka musu ta ki ƙona kamar yadda ake ƙona ice? Wannan rashin imani ya riga ya yawa. Mata, muna ƙara jan kunnen ku, wannan rashin imani da kuke gani, kuke ganin shi kamar wasa, ku kama miji ku kashe, wallahi ba mafita bace ba. Ku daina kwata-kwata. In kin ga baki iya zama da kishiya, mu a dokar Najeriya kina da dama ki ce ma ba za ki aure ba, kuma babu wanda ya isa ya tilasta ki, sai ki je ki yadda kika ga dama. Amma idan kin yi aure, wallahi ki sani duk mijin namijin da ya aure ki, tunda Allah ya halatta ya aure huɗu, in ya samu dama wallahi zai ƙara aure, kuma ke baki saki hana ba. Kuma barazanar kisa ki ce a'a in an aure ki zaki kashe miji, ba zai samu za su daina aure ba, ba za a bari ba. Duk wanda ya samu dama mace huɗu fa sai ya aura inda yana da ra'ayi. Kuma yanzu me yasa kake ganin manyan masu kuɗin ƙasar nan tamu ai suna da kuɗin, amma wallahi mafi yawanci za ga matarsu ɗaya ne, ba su cika aure da yawa ba. Dama mafi yawanci in kaga an auri mace uku ko mace huɗu, mafi yawanci mu talaka mu muka fi wannan. Idan kuma aka ce an waye gari kowane zai auri mace ɗaya ne, su sauran matan ina za a kai su? Ai ba musu adalci ba. To da haka ita rayuwa yadda ka samu kanka sai ka yi haƙuri da haka. Amma magana ka ce za ka kashe wani saboda kai taka rayuwar, kuma ka ce kai kana son ka rayu, a wannan maganar banza ce. In kuma tsautsayi ya sa kai hakan, wallahi kai ma ba za ka rayu ba. Tun da yanzu wannan kama ta da aka yi kawai daga jiya zuwa yau da lokacin da abin nan ya faru, wallahi yanzu inda za ka je ka ga halin da take ciki a hannun 'yan sanda, na rantsi da Allah sai ka tausaya mata. Allah. Kuma yanzu idan aka sake ta, wallahi ta yi laushi. Kuma yanzu abu sauƙi shine kamar da na gaya muku cewa in an samu an sake ta lafiya kalau, in ta gama zama ta na gidan yari wani bai mutu ba. Amma wallahi in ko wani ya mutu nan, to a nan matsalar take. In kunne ya ji, gangar jiki ya tsira.
Mata a kiyaye.